Tsohon hafsin dakaran sojan ƙasar Nijar Janaral Amejo Hamza Al-Mustapha ya ziyarci wani gagarumin taro da aka yi a cikin ƙasar Nijar yayin da ya tofa albarkacin bakinsa haɗe da jawa shugabannin Najeriya kunne a cikin ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. General Mejo Hamza Al-Mustapha ya ziyarci gagarumin taron da aka yi a cikin ƙasar Nijar wanda aka yi shi na Muryar Hausa. A dangane da 'yan jaridun da suka kasance masu naɗar labaransu, haka zalika masu yaɗawa da yaren Hausa. Lalle babu shakka wannan gagarumin taro da aka gudanar ya yi matuƙar farantawa al'ummar ƙasar Nijar ɗin. Sai dai lokacin da aka kira General Mejo Hamza Al-Mustapha, lalle babu shakka ya zo da irin bayanai nasa na shikima waɗanda ya saba yi a cikin ƙasa Najeriya, haɗe da tona asirin shugabanni irin na ƙasashen a waje waɗanda ba sa son ci gaban ƙasashen Afirka. Lalle babu shakka ya tona asirinsu haɗe da yin Allah wade ga dukkanin waɗansu shugabanni waɗanda suke so a cutar da ƙasashen nan, musamman Nijar da Najeriya. Wanda wannan da ya taro ya haɗa gamayyar waɗanda suka wakilci tarurrukan na ƙasashe kamar ƙasashe guda 11 wanda aka haɗa aka yi wa'annan taruka a matsayin su na 'yan jaridu, wanda kuma shi kansa Hamza Al-Mustapha yana ɗaya daga cikin wanda ya ziyarci wannan taro da Hajiya Naja'atu daga Najeriya. Wanda shi kansa Mejo Hamza Al-Mustapha ya fito ya bayyana waɗansu manyan maudu'ai wanda ya tabbatar da cewa shi mutum ne mai yaren harshen Hausa, haka zalika mutum ne mai kishin yaren harshen Hausan, kuma mutum ne mai kishin ƙasar Nijar da kuma Najeriya, wanda ya ce shi ɗan ƙasar Nijar ne, yanzu ya dawo ƙasarsa, batun ƙasarsa yake yi, haka zalika ya baro ƙasar Najeriya, kuma ko a ina yake yana alfahari da ƙasar Nijar kuma yana alfahari da ƙasar Najeriya. Ya kuma faɗi waɗansu kausasan kalamai akan masu son tayarwa da ƙasar Nijar hankali kamar irin su Faransa, Amerika da sauransu waɗanda suke so su kawo cima baya a ƙasashen Afirka. Ya ce lalle sai mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sannan ne za mu maganin dukkanin waɗansu shugabanni azzalumai a cikin ƙasar ta Najeriya. Lallai babu shakka wannan bayani nasa ya yi matuƙar sa wa mutane sanyi da farin ciki. To masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan kenan shine bayanin Mejo Hamza Al-Mustapha na ƙasar Najeriya da ya ƙasar Nijar lokacin da ake taron ganawa da 'yan jaridu. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.